Raba Yasir da Ummi Rahab ba, in ji Lilin Baba. Sai ka tuna min da Abu Jahal, Sheikh Anas ya yi wa Sadiq Sani martini. Idan ba ku manta ba, a shekarun jiya mun kawo muku labarin daidaito da aka samu tsakanin Al'atuk da Yasir Ahmad, wanda aka fi sani da yayan Ummi Rahab, wanda ta kai ga ya bayyana mana gaskiyar wani abu da muke ji na saɓani da ya shiga tsakaninsa da Lilin Baba, mijin Ummi Rahab din, wanda ya koka da irin sakamakon da aka yi masa bayan auren Ummi din da Lilin Baba, da yake ganin amfani aka yi da shi don cimma wani buri. Daga bisani kuma aka yi watsi da shi bayan burin ya cika. Yasir ya bayyana yadda aka yi unfollowing ɗinsa daga shafin Ummi ɗin, kuma ko ya kira mijin nata Lilin Baba baya ɗauka. Bayan hidima da ɗawainiya da ya da Ummi ɗin tun tana ƴar ƙaramarta har ta kai matakin da ta kai, a ce an masa wannan sakayyar, wanda hakan ya sa shi ma ya yi unfollowing ɗin Lilin Baba saboda ya fahimci kora da hali ake masa. Kamar yadda muka yi muku alƙawari cewa za mu jiyo ta bakin Lilin Baba kan wannan batu. Lilin Baba ya shaida wa tashar tsakar gida cewa shi ba wani saɓani da ya shiga tsakaninsa da Yasir, sai dai in shi ya ɗauka da wani abu. Game da batun ƙorafin rashin yin waya da Ummi da unfollowing ɗinsa da aka yi kuma a shafin Ummi ɗin, Lilin Baba ya bayyana wannan wani abu ne tsakanin Ummi ɗin da Yasir da babu hannunsa a ciki. Wani saɓani ne suka samu da Yasir ɗin tun ana hidimar biki, wanda shi bai ma sani ba, kuma ya so ya sulhunta tsakanin su, Ummi bata ba da dama ba. A cewar Lilin Baba, inda wani abu a tsakanin shi da Yasir, ai ba zai kira shi a waya video call ya haɗa shi da Ummi ba. Wanda sai da ya tsawatar wa Ummi ɗin kafin ta yi magana da Yasir ɗin saboda tana fushi da shi. Kuma ba yau suka fara samun saɓani suna shiryawa ba. Me yasa wannan karan zai ɗora laifi a kansa saboda yana aurenta? Ai ba shi da damar tilasta ta yin mu'amala da wanda ba ta so, musamman kasancewar ta mata aure. A ƙarshe, Lilin Baba ya bayyana shi baya son shiga irin wannan ƙananan maganganun. Kowa ya san shi, shi ba mai yawan shiga ƙananan maganganu ba ne, balle abin da ya shafi iyalansa. Yana zaune lafiya da Ummi, tana masa biyayya fiye da yadda ya zaton zai samu daga gare ta. Don haka ba shi da abin da zai ce mata sai Allah ya saka mata da gidan aljanna. Bai ga dalilin tilasta ta yin abin da ba ta so ba, wanda bai zama wajibi ba. Tunda tana da hankalinta, tana kuma da damar yanke hukuncin abin da ya daidai da rayuwarta. Da fatan Allah ya ba su zaman lafiya. Game da rikicin da ke tsakanin malamai da 'yan fim kuma, abin na ƙara girma har ya tsallaka ƙasar waje. Inda shahararren malamin nan na ƙasar Ghana, Sheikh Anas Tawfiq, yi martani ga Sadiq Sani Sadiq. Biyo bayan bidiyon da ya wallafa yana kiran Dr. Idris Abdulaziz Dr. Jaki, sakamakon lakca da ya kalubalanci 'yan fim ɗin cewa ba mai addini a cikinsu. Sheikh Anas ya bayyana da ya ji bayanin Sadiq Sani Sadiq sai ya tuna masa da Abu Jahal da ya fito na fito da Allah. Ya buƙaci a saukar da azaba murara. Haka zalika ya bayyana addu'ar Sadiq Sani Sadiq da ya ta cewa yana fatan ya rayu yana fim, ya mutu yana fim, ‘ya'yansa su tashi su yi fim, ya kuma tsaya a gaban Allah a matsayin ɗan fim. Amin ga wannan addu'a.
Mutum na alfahari da shegantaka yana da ban mamaki. Mutum na alfahari da iya shege da diban albarka. Shekaran jiya Dr. Idris na yi ma 'yan fina-finan ga 'yan film yana musu nasiya. Shi wani ya zo wai shi dan film ne, ya rayu dan film, yaran su yi film, ya tashi gaban Allah dan film. Ikon Allah. Wato da na ga yayi wanga diban albarkan shi na tuna da Abu Jahal.
Allahu Akbar.
Wa idh qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min 'indik فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Allahu Akbar.
لا حول ولا قوة إلا بالله. In kana kuskure ko baka kana abin da ba daidai ba, kana roƙon Allah ne Allah ya dibya ka kan daidai.
Ina.
Mun duka mun sani duk wanda bai karatu ba ya san shegantaka ake yi wurin.
Sosai.
Gamuwan mata da maza ko ana rawa, ana kidi, ana fasikanci, ana diban albarka, ana fidda saraicin mata ga mummunan su waje ba hijabi.
Na'am.
Kowa ya san wanga shigantaka ne. Akwai wanda ma suke ciki ma sun san kuskure ne, suna fama Ubangiji a wayi gari ma yaushe Allah zai fidda su ciki. She kai ka ce ni na yi, kuma yara na sun yi, kuma ina son mutu ciki, kuma ina son sai a gaban Allah ciki. To Allah ya karɓa maka addu'anka.
Amin.
Sai a gaban Allah. Ka san kai ƙaramin shege ne.
Babba.
Domin kana kuskure, in kana neman Allah, duk mai laifi yana neman Allah ya yafe mai ko ya gyara masa rayuwarsa, nashi daban. Amma kaga yanzu duniya na daban surufa. Wallahi wanda suke iskanci ana iya in baka yi hankali ba, yanda suke alfahari da iskanci she maka kaman kai kuskure kake yi. Ba ku lura ba? Eh wallahi sad she maka kaman dubai irin wanga diba albarka ba ganin mutane ke fito suna kare diba albarkar su ba.
Da mutane na kuskure, suna boyewa, suna roƙon Allah ya shirye da su. Amma yanzu wanga abu da kowa ya san duk abin da ake ce masa abu Allah yana ciki, kowa ya san yana ciki. Duk kuskure don Allah gamuwa maza da mata a halali ne.
Sam.
Kide-kide da rawa na macen da ba matan gidanku ba ne tana maka rawa da duwawunta, halali ne ko ba halali ba ne? Haramun ne. Sai ka ce kai, wato kai ma Allah fito na fito. Kai ma kanka addu'a, muna kuma roƙon Allah ya karɓa maka.
Amin.
Domin akwai wa'insu ire-iren wa'annan yana da yayi very very important Allah ya fidda misali da su, ayi misali da su. Ka gani? Amma da ka zo ka ce abin da muke yin dai kuskure ne, to Allah ya sa mu gane. Ka ce kai, ka mutu kai, ka tashi gaban Allah. A lalle kai ma Allah fito na fito. Kai ma addu'an da kai, wallahi amin.
Amin.
Allah sa ka mutu ka, Allah sa kai da kai da yaranka, sannan kuma ka tashi gaban Allah, kai Allah ya nuna muna kai gaban Allah.
Insha Allah. Allahu Akbar.
Yalla. Inda ka roki Allah shirya ne ko she kai irin na Abu Jahal.
Na'am.
Ce in wanga shine gaskiyan, to ka ya ce ba Allah ka zo, ya ce amtar alaina hijaratan min sama, ka zubo muna hadarin duwatsu, awitina bi azabin alim, duk wani azaba da kaga dama kai. Tabi'a Abu Jahal ke kanka wallahi. Da ya so ko da Abu Jahal ya addu'an ko aka karɓa mai addu'an, Allah ya nuna masa karaman Allah ranan tashi, ranan yaki Badar.
Na'am.
Sannan aka jefa shi cikin rijiya, zai tashi ko cikin wutan jahannama.
Allahu Akbar.
Shi yasa mu dukan ga muna da kurakurai da muke roƙon Allah ya yafe muna.
Amin.
Muna roƙon Allah tabi'o'i mu da bai da kyau, Ubangiji Allah, akwai abubuwa da muke mun san.
Jarumi Ibrahim Sinana ma dai ya sake fitowa inda ya aika tambaya ga Dr. Idris din da ya ce 'yan fim suna mutuwa a hatsarin mota. Shin duk wanda ya mutu a hatsarin mota kenan ba mai addini ba ne? Haka zalika Sinana ya bayyana dalilin su na tankawa malamin saboda in suka yi shiru sun yadda sun amince cewa ba su da addinin kenan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Malam Idris Dutsen Tanshi, ina so in gaya ma cewa mu ba ma zagin malamai. Kuma duk zagin da ake mana ba mu taɓa fitowa muna mai da irin wannan raddin ba. Amma duk malamin da zai fito ya fidda mu daga musulunci ko ya kafarta mu, sai mun nuna mai ƙarya ne, dan mu ma musulmai ne. Kuma ilimi daidai gwargwado Allah ya ba mu. Saboda haka kai ma da ka fito kana irin wannan soki burutsun, shi yasa muke nuna wa duniya idan muka yi shiru mun tabbatar da maganganunka haka ne. Mun tabbatar da ba mu da addinin kenan. Shi yasa muke fitowa. Mu ba ma zagin malami. In malami ya amsa kansa malami ba ta haka yake wa ƴan uwa wa'azi ba don su hankalta. Kuma tambaya ta farko, ka gaya mun wata masana'anta ko wani kasuwanci da babu baragurba a ciki, masu ɓata wannan kasuwancin babu baragurba a ciki. Saboda haka idan wani ɗan kasuwa ko ɗan wani masana'anta ya zo ya yi ba daidai ba, sai a ce duk wa'annan mutanen da suke cikin wannan masana'antar ba su da addini saboda son zuciya irin naka malam. Mu ba ma zagin malamai. Sannan ka ce mana mu kuma wai ta hanyar accident na motoci mun fi kowa yawan mutuwa saboda ba mu da addini. To kana nufin duk wanda ba shi da addini in ya mutu ta wajen accident yake mutuwa kenan. To jama'a ku saurari irin wannan fatawa ta wannan malamin ba. Mun fi kowa yawan mutuwa mu yan fim ta wajen accident saboda Allah ya jarrabe mu saboda ba mu da addini. To duk wanda ya mutu ta accident yana nufin ba shi da addini kenan. Da Allah ka iya bakin ka in zaka faɗi magana, wannan maganganu da kake faɗa akwai rashin fuskanta, akwai zafin rai a zuciyarka da wata manufa kake faɗan su, akwai wani abu a zuciyarka wanda kuma mu manzo Allah ba haka ya nuna ba. Ka aje wannan abun da yake cikin zuciyarka ka fito ka gaya mutane magana ta gaskiya. Wannan irin zafin rai da kake nuna ba shine ba. Saboda haka kana irin maganganu wanda ba su dace ba. Saboda haka mu dole kuma mu fito mu kare kanmu a matsayin mu na musulmai. Wallahi ko kaki ko kaso ta inda muka gode wa Allah, addinin nan ba naka ba ne, kuma ran nan da kake faɗa ba kai ka busa mana ba, kuma ba wanda ya san ranar da ransa zai fita. Mun gode wa Allah da ni'imar nan da ya mana ta wannan wajen. Kai kuma da kake ci a mu da kai, ka bari sai ka iya Hausa da Larabci, dan kana magana ma ba ma ganewa. Ba mu san ma waye kai ba, ba ma gane maganganunka.
'Yan uwana musulmai, ina muku fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya kare mu daga sharrin mutane irin wa'annan masu lalle son sai sun fidda mutane daga addini. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah. Na gode jama'a, sai kashi na uku.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C, tare da diabetic, ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene. A jihar Kano muna Zoo Road, daidai Shoprite, ɓangaren Lilo na yara, saman bene, Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje, titin Union Home, P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale, Bureau, cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa, cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza, daidai Rome Point Police Secor, jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa, saman bene, shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga, kusa da babban masallacin Izala, cikin AIB Plaza, shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina, za ku same mu a ƙofar Kaura, opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an, Aminu Ɗan Baba Plaza, saman bene, shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Sai ba ya ce me yasa 'yan filafilai ba su auren junansu? 'Yan filafilai sun sani, sun sani. Yana da wahala kaga ɗan fim ya aure 'yar fim, ana yi ka amma da wahala. Me yasa? Me yasa? A akwai wani a nan garin, ciza ne. An ciza ko? Ciza, ka san ciza ko? Ka san ciza ko? Bari in fassara ma yara, kai ka san ciza ne. To daga ya ga wani ya zo hirar yarsa, itace yake ɗauka. Ya bi shi fata-fata. To, me yasa yake haka? Ya san asali, sanin asali ya kawo menene? Oh, ai ya san sharrin. Yawa. Shi yana neman 'ya'yan mutane amma bai son a nemi ɗiyarsa. Su 'yan fina-finai sun sani. Sun san duk wata shiga fim sun sani ai. Mu ba za mu ce mu musu kazafi ba dai, amma akwai wata yarinya da aka yi hira da ita, magana ta mu faɗa ba magana mu ba. 'Yar Azare ce ko? 'Yar Azare. Me ta faɗa? Don Allah waje ai an yi ta yaɗa abu. Me ta ce? Gaya mana me ta faɗa. A'a, to ga wani kowane darakto akwai irin abin da yake. Wani darakto ne ma daga Azare kai ta Kano. 'Yan Hizba suka kamo ta, tana da ciki. Take bayanin ga abubuwan da yake faruwa. To, kaji? Kaji? A me ta faɗa? Kana ce mu musu kasafi ba, abinda wannan ita 'yar Azare ɗin ta faɗa, tace idan ka ji za a ɗauke ka fim, sai me tace? Sai darakto ka kwana 7 da kai. Abinda ta faɗa kenan. Kar ku ce mu kasafi ba, ni na faɗa ba, yana na recorded. 'Yar fim ne da ta faɗa, ta ce kafin darakto ya saka ka a fim sai ka ba da kanka na kwana 7 ko sati 2. To kaji. Mata kuma ta ce menene? Sai sun yi maɗigo. Mata bai sun yi maɗigo da kai. To kaji. Wannan barna ne har wani mara kunya wai zai fito ka ce wai ka mayar wa malami raddi. Wai kana kare ta, ka kare me? Kazantar gaba ɗaya cikin ta kazanta ne.
Daga ɗan daudu sai ɗan kaza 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 su ne da ka ce ka kare ka me za ka kare?